Shine ta yadda za a yi ƙoƙari a gyara demokradiyyar Najeriya bayan zaɓen 2023. To, alhamdulillah, wannan lokaci da za mu yi jawabi ya zo kan gaba. Kan gaba, mun ga yadda aka yi zaɓen delegate. Mun ga yadda delegate aka sai su, aka siye su muraranta, aka aje kuɗi, aka ce ga wanda za su yi. Kuma alhamdulillah, ni na tsaya a takarar sanata a Kaduna Central. Na san abin da muka ji, jiki magayi, in ji wani babban mutum. Na bar koyarwa, na ce ƙazantan da muke gani a waje da yara da muke koyawa siyasa a tsangaya University of Abuja, na yi shekara 28. A Polytechnic Kaduna na yi shekara 5, ku haɗa man. Na zo Kaduna State University na shekara 8. Yanzu na koma Baze University, ina da shekara 4, haɗa man wa'innan shekaru. Saboda haka Katsina second home ɗina ne, ita ce gidata ta biyu. Akwai yara a nan da kuma classmates ina wanda suna majalisa, wasu sun je tarayya, wasu nan jiha, wasu kuma yara wanda na koyar suna nan. Ku tambaya da kyau. Alhamdulillah, koyarwa ya yi amfani. Kuma duk inda na tsaya ne magana, za a gaya muku ai wannan malamin kaifi ɗaya ne kawai. Na shiga cikin rububin neman sanata a Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Kaduna Central. Na nema kuma na sai fom, na je na sai fom, na kashe 4,800,000. Inda Allah ya bani wannan kuɗin, Allah kaɗai ya sani, saboda kyakkyawan niyya na, wallahi sai da mutane suka yi ta kawo gudunmawa. Ban san yadda Allah ya haɗa min wannan kuɗin. Amma duk inda na je, in na ga delegates ɗin da nake gani, ba 'yan uku ukun nan da aka bamu ba, delegates sosai wa'incan manyan da faɗin nan. Duk inda na tafi sai na tsaya na gaya musu cewa ba kuɗi na zo ba ku ba. In na gama jawabi na, sai in zaro 20,000 ko 15,000, sai in baiwa shi chairman, ce wannan kuɗi ne na tafiyar da aikin ofis, ba na baku ba ne, ba kuma delegates na baiwa ba, amma na zo ne in ba ku ilimin yadda za mu fito da kanmu daga kangi. Allah ya ɗan bani wannan ilimin. Misali, kara zuba muke, na gaya musu, ba kamfen nake ba yanzu, ku yi haƙuri. Na ce kara zuba muke. Me yasa ba za a samu ba a cikin fatitukan nan, cikin jam'iyyun nan, a samu mutane masu hankali da tunanin cewa to ba a taɓa wani tsari ba an sa mutane sun dogara ga wannan tsari? Da akwai shekara na nawa ne za ka gani kamar ɗan ƙarami. Next year zan zama 60 by March. Shekara na 59, shekara na 59. A nan Kawo Kaduna aka haife ni. Kuma ɗan Katsina da yawa, har surveyor, state surveyor general ɗinku mun yi karatu da shi a St. John's Rimi College Kaduna, Mamman Mansur Kabir. Yanzu shine surveyor general gaba ɗaya na federation. Saboda haka ina kai matata ta farko ma muna tare, 'yar Saulawa ce, 'yar Tafashiya ce. Duk wanda ya sa Alhaji Sani Nuhu Tafashiya, matata ta farko shi ya bani ita, Allah ya ji kanshi da rahama. To saboda haka Katsina gida ne, ba ni da wani wuri inda zan je ma in ji daɗi in sake irin Katsina. Shi yasa duk sanda aka gayyace ni nake zuwa. To mun taho, tafiya ta yi tafiya, amma duk sanda 'yan siyasa suka zo suka tsaya a gabanmu, nakan ce ban ba mu tambayar su me za su yi mamu. Kai dan siyasa kana neman sanata, ya to me za ka yi mamu? Ƙaryan ta ƙare. In ka ce za ka yi hanya, a'a za ka kawo wuta, a'a za ka kawo ruwa, ƙarya ne. Ƙaryan ta ƙare. Yanzu mutane ne ya kamata su yanke wa kansu hukunci cewa kai ɗan takara ne, to tsari muke so wanda za mu dogara a kai. Tunda ba wani maganan da za mu yi akan cewa delegate sun ba da mu.
Sanda muka tafi zaɓe da delegate suka taho, kafin ma su zo sai aka gaya mana ba ma su za su zo ba, wanda kuka gani yan uku uku za ku gani. Cikin wani lokaci za mu gansu? Chairman, sai aka ce cikin awa 24 za ku gansu. Wa'incan duk mun gama tsara su, sun gama tsara ba, masu kuɗin sun aji, masu siyan su sun aji. Za mu tafi zaɓen firamare, amma aka ce mana cikin awa 24 an canja komai, ya canja. A ƙaƙara ƙaƙa. Muka je muka same su, muka same su kuma da wasu masu kuɗin, kuma haka su ma suka yi ta kashe masu kuɗin, suka aje, ture kaza kwashe kwai. To haka muka yi, haka nan kuma muka tashi. Kuma tun kafin mu tafi firamare din mun yanke wa kanmu hukunci dukanmu. Cikin 'yan takara kusan 103 da wasu abu da suka zo zaɓenmu, na samu ƙuri'a biyu. A'a, ba abin dariya ba ne, alhamdulillah wallahi. Ai yanzu na shigo siyasa, ai koyo nake yi, ni ban ci ma zan samu ba. Wannan ƙuri'a biyu wallahi ta bani mamaki. Dan ko Shehu Sani aboki na comrade, shi ma ƙuri'a biyu ya tashi da ita, duk da ya je Senate. Da ya samu ƙuri'a biyu na kira shi na ce, ashe ni ba na ba fi ka ba ashe. To alhamdulillah. Zaɓe a ƙasida ta na kawo cewa tun Oktoba, bayan mun samu mulkin kai, ake ta ƙoƙarin a ɗora Najeriya a turban demokradiyya. Kuma demokradiyyar nan da aka yi ta neman ɗora Najeriya a kan turban demokradiyya ba ta kafu ba fa, har yanzu tana tangal-tangal ne. To me yasa? A'a, ba wai menene demokradiyya ba ba mu sani ba, a'a. Ba wai me yasa wannan demokradiyyar ke tangal-tangal ba, a'a, duk mun san me yasa. Sai dai kuma duk shekara ko duk lokacin da za a yi demokradiyyar ko zaɓe, sai kaga kamar Najeriya za ta ƙone saboda rashin adalcinmu. Ba mu da adalci, ba ma kanmu adalci. Ba wai 'yan siyasa ba, in ka zagi ɗan siyasa, ka dube kai kanka kai ma da delegate ɗin da ke gidanka, ku dubi irin kuɗi. Wani ba delegate ɗin ma ya siya ba, ake cewa har aspirants ɗin ma ya siya. Su kansu masu contesting ɗin, 'yan uwan shi ya sai su, ya ba su kuɗi. Da sun taso su ce, "Na baka kuri'a ta." Da wannan ya zo sai taga taga ya ce, "Na baka kuri'a ta." Da wani ya zo ya ce, "Baba, na baka kuri'a ta." Ba kunya ba tsoron Allah. Ku yi haƙuri, ni ba ɗan siyasa ba ne, na kun kira ni ne akan malami. To da wannan hulan na zo, ba hula ne na zo na siyasa ba. Dukkan mu za mu yi kanmu bulala ne. Yanzu jiya da na zo da daddare, sai na ji an ce akwai naɗin Wazirin Katsina. Ban sani ba, sai aka ce man Alhaji Ibrahim Ida ne CON. Sai na ce, ai ko ɗalibi na ne, bari kira shi. Sai na kira shi, sai ya ɗauka. Sai ya ce, "Ka zo Katsina ne?" Sai na ce, aka yi kasan na zo Katsina? Sai ya ce, saboda turbaning dina. Na ce, wa ka ce ya kira ni nan in zo Katsina? Gani nai za a yi, kuma na ji a labari har a BBC. Me yasa kai man haka? Ya ce, ka dai yi haƙuri, kana ina? Na ce, ina Katsina, amma ba occasion ɗinka ya kawo ni ba. Sai ce, da Allah ka taho gida. Sai na ce, to ga nan. Sai na je, da na je na ishe shi, sai muka zauna muka yi magana. Sai ya ce, to ina na sauka? Na ce, ga inda na sauka, ga inda kuka sauke ni. Sai ya ce, to na canja ma hotel, a kai ka Hyatt. Na ce, to na gode, amma sun biya? Ya ce ba komai, su karɓi kuɗinsu. Sai na kira comrade, na mai magana, sai ya ce mani, ai is not refundable. Na ce, to ga shi kuma mai martaba ya ƙwace ni, amma da safe zan je in ga naɗi kafin zo, amma zan ƙoƙari in na je wurin ba zan ɓata lokaci ba, insha Allah zan zo. Yanzu daga can nake. Wallahi, wallahi, ku saurara da mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya ƙara mai daraja. Ku saurara da jawabi da ya yi a wurin, jikina wallahi sai da ya mutu. Wallahi idan muna da mutane irin waɗannan masu tsoron Allah, masu faɗan gaskiya, to kuma mene, ta yaya za mu lalace? Dukkanmu nan da muka kai shekara 60, 50 a nan, Billahi lazi, mun san irin tarbiyyar da aka bamu, ba tarbiyya ne na wasa ba. Kuma in ka duba baya da yadda generation ɗin suke zuwa wa'innan yara, sai ka yi kwalla. Allah, ƙwallon da za ka yi shine in ka kalli yaranka a gida, kasancewa kana masa kabari, to sai ka yi kwalla don baka san halin da za ka basu ba, domin ko 'yan uwanka ba za su ɗauki nauyin wa'innan yaran ba. Za su yi rububin ma abin da ka bari ne, su kore ma matan da 'ya'yan, su tsaya a titi. Yaushe muka lalace haka? Yaushe? Kuma ba wai a Katsina ake wannan ba, ko a Kaduna, ko a wani wuri Abuja, a'a, duka jam'iyyar, dukkanmu ne, dukkanmu ne musulmai. Kuma mu ya kamata mu nuna hali na gari wanda kishiyoyinmu za su zama attracted. Ba ma yi. To daga gidan ma mun yi rashin adalci, mun danne haƙƙin ƴaƴan ƴan uwanmu da ƴaƴanmu da matanmu, mun wulaƙanta su. Balle na waje, na wajen banza ba shi ne. Wannan amanar sai ta ci mu, kuma ita ke cin mu. Wallahi mu ci gaba. Shi yasa yaranmu ma ba sa ba mu respect idan ba mu da gaskiya, saboda sun ga yadda kake wulaƙanta uwarsu. Kai a me, kai a wa? Babu abin bakin ciki ga kana wulaƙanta man uwa da na fito daga tsatsanta. Ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce uwa, uwa, uwa so uku ko? Sannan ya ce uba so ɗaya. Kai a wa? Kai a me? An ba ta baka. An suka yawa gida ya yi kyau. Domin ni mata na huɗu, tun tashin farko da na shiga industry ɗin koyarwa, na ce to fasikanci insha Allah ba nawa ba ne, sai dai abin da ba za a rasa ba, amma Allah ka kare ni. Abin da ba za a rasa ba, Allah ka kare wannan abin da ba za a rasa ba. Amma kam in na gani da kyau, doguwa, eh to je ki aure. Gajeruwa, eh to je ki aure. Mai faɗi, duma duma, eh to. Halas ne, billahi lazi, kai ka gani, ka daure ka gani, sannan sai kai adalci. To tun a gidan in ka kafa wannan adalcin da demokradiyya, billahi lazi sai Allah ya taimake ka. Kuma ba inda ba za ka zauna kai magana ba. Idan akwai zalunci ya kace azzalumai ne wa'annan, bai kamata su kaza ba. Saboda tarbiyyar da ka samu da abin da kake dorawa a gidanka. Amma in ka lalata gidan, wallahi ba ka da baki. Sai ana yin abubuwan a waje ka kasa magana. To, democracy ita ce zaɓe. Zaɓen nan da muke yi, muna zaɓe ne upside down. A'a, ku bari su kore ni. Ai kun ga, ai ni magana ta shine, sai inda na je na buɗe baki, to fa ba fa time, ba kuma lokaci. To shi ke. To zaɓe, me ya zaɓe? Zaɓe shine ku fito ku zaɓi abin da kuke so su wakilce ku. Tunda Allah ya yi mu a Najeriya, ba mu taɓa samun sahihin zaɓe wanda Allah ya ba mu shugaba wanda ya ce wannan zaɓen da ya kawo ni nan wurin ba zaɓe ba ne ake yi mumu. Allah ya ji kan maza. To me kuma za mu ce, tunda an ce bayan 2023 ake neman a zaɓe? To da shugaban ƙasa wanda zaɓen irin wannan ta kai shi, ya tsaya ya kalli Allah, ya kalli Annabi, ya san kabarinsa zai tafi, ya ce ba zaɓe ba ne wannan inda kuka kawo ni, ba zaɓe aka yi aka kawo ni ba, kuma sai na gyara. Allah zai gyara mana, kakku da mu. To, da duniya ta dunkule ta zama ɗaya, sai aka karɓi wannan method ɗin na democracy. Shi kaɗai ne kawai a duniya za ka je ka ce da sojoji sai su tunkuɗe mu, sai su kawo nasu. Da wani irin kama karya ake, amma duk ba, amma yanzu baka isa ba. Duniya ta dunkule ta zama ɗaya, globalization ko? To shikenan, kuma sai muka ɗauki me? Muka ɗauki Yahudanci muka ɗora ma kanmu. Na sha cewa Yahudanci ne wannan tsarin nan, ba zai kai mu ko ina ba. Dan na ɗaya yana da tsada. Duk wanda ya san meye demokradiyya, yana da tsada. Ko House of Assembly ɗin kunnan, kwamiti nawa suke da shi? Kuma kowane kwamiti sai ta aiki, kuma kowane kwamiti sai ta ba da report, kuma kowane kwamiti sai ta kira mutane su ba da ba'asi.
Nawa ake kashewa? Nawa ake kashewa a gidan? Ballantana uwa uba, inda na daɗe ina consultant a National Assembly. Kwamiti nawa ne? Kuma kowane kwamiti tana da aikin yi, sai dai bata so yi ba. Nawa ake kashewa? Talakawa suna tambaya. Zaɓen nan a gurgunce ake yi, mu tafi mu je mu iza su. An ci ba a ci ba, namu ya ci, eh to a bari dai haka nan sai gaba. Haka muke. To saboda haka gaban ma sai mun ce namun ne zai dore. Gaban ma namun ne fa. In ka ce a'a da wani, sai a ce kai enemy, ba ka son mutane, ba ka son ci gaban mutane. Ci gaban mutane shine mai wannan mutumin wanda yake zuwa ya zagayo dare ya rarraba shinkafa da abinci sai bayan shekara 4, shine ci gaban, shine ci gaban. A ci gaba, bismillah. Yau ga illan, yau ga illan a bakku a cikin haƙulai. To kuma ba wai shugaban ƙasa ne kawai mai gaskiya ba, a'a, kowa da kowa ma yau mun gani sai an dama shi cikin wannan duma-duman, sai an dama ka, sai an lalata ka, sai ko meye. Shi yasa wasu suke tsoron shiga siyasa, saboda in ka shiga sai fa ka rantse da shaidani, sai ka yi shirme. To ya za a yi zaɓen ya zama mai kyau? Ya za a yi a samu sahihin zaɓe bayan duk an lalata tafiyan? Ana da political elite wanda su siyasar suka dogara, ana da economic and business elite a cikin abin, su ke ba da kuɗi a yi sponsoring, ana da intellectual elite irin mu wanda muke justifying rashin gaskiyan, ana kuma da intellect, ana da kuma military elite wanda suke backing. Saboda in ka lura, tun 1999 democracy ɗinmu ba ta tafiya sai da wasu military cabal a baya. Ƙarya ne. Ku duba misali, uban wane ne? Yawa, bari yi Katsina, bari zo tun da Katsinan nake. Uban wane ne bai tafi Mina ba? Uban waye bai je Mina ba? Yawa, na gode. Dole ka je kai masu mubaya'a, dole kuma su yadda da kai. To da military elite a cikin tafiyan, da intellectual elite, da bureaucratic elite, da business elite, da kuma political elite, da traditional religious elite, duka wannan tafiya inda wayannan mutanen, to da wahala wasu sun danna wasu, wasu sun fi ƙarfin wasu, wasu za su ce ga yadda za a yi, kuma ko kuna so ko ba kwa so hakan za a yi. Yaushe ne tafiyan zai kyau? A America haka ake yi? To ku je ku baiwa kanku ansa. Idan kuna son sahihin zaɓe bayan 2023, bayan delegates, ga manyan delegates na gaya muku ko suwaye, suna nan suna jira koyaushe. To electoral process kuma sai ka ga cewa dokoki banda 'Yar'Adua, Allah ya ji kan rai, na faɗa, babu wani wanda ya tashi ya yunkuri ya ce a canja wannan al'amari, ba sahihi ba ne. Me yasa tun rasuwan shi ba a ɗauko report ɗin ba, ba a ɗauko maganganun shi ba na kan zaɓe, an tsaya an nemi yin adalci? Muna musulmai ne fa. Wani lokaci idan a aji na na ga cewa zan taimaki yara five across the board, sai in duba, sai in ga namu namu, in kun gane, suna can ƙasa. Wallahi saboda su sai in ƙara maybe eight across the board. To ba zan bar nasu nasu ba, sai in haɗa in ce sun ci arzikin wa'incan. Kuma wanda ma bai ganni ba, bai roƙa ba, bai zo ba, shi kuma Allah yake tare da shi, shi ma a bashi. An fita haƙƙi. To me yasa ba za mu riƙa haka ba? Me yasa ba mu da tunani na adalci a electoral process ɗinmu? Me yasa aka kawo federal character a constitution ɗinmu? Me yasa duk abin da za a yi sai an ce musulmi, Kirista, a'a, ɓangaren region, state, a samu adalci a cikin representation ɗinsu? Me yasa ake wannan? Ai ba mahaukata ne suka yi wannan ba, masu hankali ne. Me yasa ba ma yi? Me yasa ba za mu kuma kare haƙƙin su wayannan Kiristocin ba? Haƙƙi ne fa, leadership fa haƙƙi ne. Barin tuna muku da tsirarin musulmai wanda suka yi hijira daga Makka za su ina? Ba Madina ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi Ethiopia, ku je Habasha. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kaɗan ne, in muka tafi arne ne Ya ce yana da adalci, zai kare muku muradu. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara ma annabi daraja. Ku je Habasha na jari, in kuka je wurin ku ce ku musulmai ne, zai ba ku, zai kare muku haƙƙinku, yana da adalci. Issan ya ba mu cewa da suka tashi ‘yan tsiraru wanda in ka gama da su a lokacin, billahi la ilaha illa ka kusan gamawa da musulunci. Hijira na farko kenan. Suka tashi suka tafi Habasha, suna sauka a Habasha sai aka ce musu, sai su kafiran Maka suka aiko da message cewa wa'annan munafukai ne, a kashe su. Nijari ya ce bari su zo. Suka zo, yana jiran suna zuwa, ya ce kowa ya? Suka ce musulmai ne. Ya ce eh, na ji za ku zo, ku ne da wani sabon addini? Suka ce eh, ba ai addinin musulunci. Ya ce eh. Sai ya ce to ku gaya mani menene addinin ku yake faɗa da koyarwa ga Allah. Mu muna bin Jesus Christ ne, Allah mu uku ne. Suka ce Allah ɗaya ne. Suka gaya mashi, suka gaya mai, suka ce mashi da manzonmu yana maka. Sai ya ce kuna da kissan Maryamu? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce ku gaya min kissan Maryamu, uwar Jesus ɗin da muke bi. Suka ba shi kissan Maryam. Sai ya ce to wannan labarin da kuka bani ya fi daidai da abin da ke Bible. Ya ce ku je ku kare su, ku kare musu muradunsu, ku kare su. Me ya faru daga ƙarshe? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya manijari sallah a Madina dan ya kare su, ya kare musu haji, ya kuma kare musu duk muradunsu. Abdullahi bin Fodiyo ya rubuta a takardansa daga wannan kisan, ya ce leadership, jagoranci na al'umma yana tabbata da adalci ne, ba da musulunci ba. Ba ga kissa ba? Har ba za ka kafi cewa wannan kisan ba. Da adalci yake tafiya, ba da musulunci ba. Ko ba musulunci, in kai adili ne, billahi la ilaha illa sai Allah ya kare ka, ya kare muradunka. Kuma adalcin nan da ake faɗa ya dai kawai ya yi ta bugun kunnuwanmu yana fita a banza. Wallahi in ba ka adalci, kai kanka sai ka raina kanka a gidanka. A gidanka sai matanka sun raina ka, sai yayanka sun raina ka, sai ka raina kanka. Ya sun amma kana adalci, dama yanka ɗaya ne, kada ku yi rashin gaskiya, in ya zo zai faɗa. Simple. Mai gulma ta zo, wanda ta yi gulman a gensa ta zo, mai kika ce faɗi. Simple. Saboda haka ko a electoral process ɗin, tunda ba niyyar gyara muka yi ba, ba kuma niyyar mu gyara ba ne, har shugaban ƙasa gaba ɗaya ya gaya mana kafin Allah ya ɗauki ransa, to muna cikin wahala. Kuma wannan demokradiyya da muke ciki, babu fa dole a ce mun fi Turawa ƙafa da sahu, ƙarya ne. Akwai wasu ƙasashe wanda suka ɗauko shi sai suka ce to bari mu cire wannan, bari mu cire wancan, bari mu yi abin da zai mamu kyau ga al'adunmu, ga addinanmu, ga kuma kyau kuma gare mu. Macky Sall, shugaban Senegal, da ya ga kuɗin ya yi yawa, ya ce a cire Senate, a bar House of Reps. Aka ce mashi shugaban ƙasa yana shekara bakwai bakwai sau biyu, ya ce a cire bakwai ɗaya, a bar ɗaya. Wani kuɗi muke da shi? Yana nan. Shi ne shugaban AU yanzu. Ya tafi Russia ya roƙa, ya ce ma Russian president, kana yaƙi da Ukraine, za mu shiga yunwa, ba mu da alternative, ka bari. Ya ce na san ka, kai mai adalci ne, za mu san abin da za mu yi. Macky Sall ba musulmi ba ne? Me yasa za mu zauna ba za mu yi kanmu adalci ba, da musulmai da ba musulmai ba? Kuna jin shugabanninmu na farko a irin wannan suka ɗora demokradiyya, har gobe muna Sardauna, Sardauna, Tafawa Balewa. To, na gode. To, electoral reforms ɗin nan dole ne a kai, dole koyaushe ita demokradiyya dole a ce maka ana reforming ɗinta koyaushe, tunda ba wahayi ba ne, ba wahayi ba ne. Mutane ne suka zauna suka yi, suna cin abinci, suna bayan gida, suna tashi, ajizai ne, ba musulmai ba ne. To wajibi ne kuma a ce abin da za ka rubuta in ya shekara da shekaru za a samu na kasu, to sai a gyara. Haka demokradiyya take. Wannan constitution din namu na 1963, kai an fara 1945, Lyttelton, Macpherson, menene, Clifford, aka zo 1963 Independent Republican, aka zo meye, aka zo 1999 constitution. Sai da aka yi Constituent Assembly, aka zo aka bamu wannan.
Wannan ɗin ma ta shekara 5 akwai kurakurai, sai a gyara. Haka ake yi, ana ta gyarawa ne domin ya tafi da zamani, ya tafi da buƙatar mutane, ba wai masu zuwa su mulki ba, a'a. To wajibi ne in aka ga da kurakurai ana practice ne, ana gyarawa, ana improving. Muna yi. Yau in ka ce ka taɓa shugaban ƙasa ko gwamnoni akan reform na security vote ɗinsu kawai, sai ka ji hayaniya. Yau in ka taɓa su akan cewa kariya ne da ke ba su, ba za ka iya kai su kotu ba, immunity, sai ka ji hayaniya. Amma yau ka ce za ka yi reforming cewa talaka, duk talaka in ya tashi yana da gona, wajibi ne a sa a constitution yana da taki buhu 100, kidada kaza, za ka ji sun ce saboda ne ya za a yi a baiwa talaka wannan gata? Haka muke, kuma babu mai kare mu a cikin wayannan elites din. Business elites ne, military elites ne, menene, traditional elites ne, ba za a yi, saboda an fi ƙarfin su, kuma su politicians din sun fi ƙarfin wannan. To akwai na ƙarshe maganar da zan yi shine akwai wasu abubuwa guda uku. Akwai contractors, akwai political thugs a cikin tafiyanmu. Kaga wayannan mutanen suna ba mu wahala. Bayan su kansu 'yan politicians din, 'yan siyasa, akwai contractors suna jira ne su sa wani ko a samu wani abu ko wannan da ya saba ba su ya ci gaba da hakan, tunda haka ake. Sannan akwai thugs, political thugs. Duk inda na je ne campaign zan ce gashi za mu cire wayannan yaran fa a titi, sai a yi ta kallo na. Za ka cire su a titi? Na ce wallahi kuka bani opportunity, wayannan yaran masu shaye-shaye wallahi za mu cire su a titi gaba ɗaya a Kaduna. A Kaduna Central dai gaba ɗaya zan yi. Ta yaya? Na ce zan je Barnawa, zan haɗa kai da wa'innan psychiatric hospital da likitocin, za a ban fili. In aka bani fili, ko party na ne ko ba party na ba, abu mai kyau ana so. In aka ban filin nan, in na ci senate, sai in kwashi wa'innan yaran masu shaye-shaye, sai in je in kai su wurin. Sai a je a kira likitoci, sai a man gini hostels da facilities, sai in zuba su. Shikenan, ba ni wata 6, shekara 1, shekara 2, duk wa'innan yaran da ba su da lafiya sun samu abu. Amma kafin su fito, sai mu tafi mu kori wa'innan masu sai musu da kwayan. In suka fito za su ga ba su. Shikenan, wannan kuma sun samu lafiya, sai a ɗora su a hankali yadda za su koma makaranta, su bi marayu da kuma 'ya'yan talaka wanda za mu gina musu makaranta. Sai a ce cap ijam, ina za ka samu wannan kuɗin? Na ce very simple, very very simple. A Kaduna Central ɗina bankuna nawa suke? GSM nawa ne? Factories under my senatorial district guda nawa ne? Gidan mai guda nawa ne? Masu sai da motoci guda nawa ne? Ba lokacin ilimi ya zo, sai in tafi State House of Assembly, sai in yi doka cewa akwai corporate social responsibility. Duk waɗannan abubuwan da na gaya muku suna da percentage. Bayan shekara in sun ce sun declaring profit, to akwai percentage da za su bani na irin waɗannan ayyuka. Har tsofaffi, kun san a nan zan faɗi wani magana, mutane kaɗan za su gane. Lokacin da nake tasowa shekara 50, ina shekara 9, shekara 50, ina zuwa a je a gyara man gyambo. Wasu ba su san ma meye gyambo ba a nan. In je a gyara man gyambo, gidan karɓar magani, dispensary, da yawa nan mai martaba sun sani. Wannan gidan za a ce ka je ka karɓi APC, ba wannan APC ba, APC mai ƙararrawa, maganin ciwon kai ne. Na kusa gama yau, saura kaɗan. Just give me 3 minutes. Ku je ku karɓi APC, ku je a gyara muku gyambo, kyauta ne ake yi. To nan yanzu a yanda aka ba mu kara zube, sai muka zo muka wulaƙanta dattawanmu. Yau muna da dattawa shekara 65, 70, 80, 100. Wayannan tsofaffin da muka wulaƙanta, shi yasa Allah yake wulaƙanta mu. Sai mu tattara su anguwa anguwa, local government by local government, local government saboda bakwai ne a ƙarƙashi na. Ba zai man wahala ba. In na samu na edict ko na yi wani abu na state, aka ce duk mai sai da mota, duk gidan mai, duk wani mai GSM, duk wani mai banki, in ka yi declaring profit, sai ka sa certain percentage a cikin wannan asusu. Wallahi doka ce. A tattare da ita akwai agency da zai enforce, akwai kuma agency a cikin wurin wanda za su close din business ɗin in baka ba da ba. Sai mu gani kanka baya.
Kuma da wannan kuɗin za a biya su salary, a biya su allowance su. Za ka ga aikin da za a yi. Idan kuɗin ya zo, sai kuma ka ɗauki wa, sai ka ɗauki tsofaffi wanda ka shirya su local government by local government, ka buɗe masu wuri inda za su je su sha magani kyauta. All da kake nema kawai su kai prescription. Ka aje doctor, ka aje nurse, ka aje pharmacist. Abin da za mu iya yi da masu tunani. Ga kuɗin nan yana zuwa duk shekara sai ka samu kai. Zenith Bank kawai ta yi declaring 345 billion. Nawa ne country? 300 million ma za a iya bamu a ciki 300 million. Amma ka ji wani abin takaici, su kishiyoyinmu a kudu, na sha zuwa wurin, abin da suke kenan. Mu kuma ba sanata guda ɗaya wanda ya tashi ya je ya ce wa'annan da ka fara ya su ce GSM ɗinka da iyalinka kyauta, special line aka baka shekara 3, shikenan. Akan me? Corporate social responsibility. Kowa ya san kuɗi ne na mutane aiki da jama'a wanda kana business a ƙarƙashin wannan district ɗin, dole ka bada su. Haka demokradiyya yake. Ko a can suna da ɗimbin matsala, amma kuɗi ke zuwa daga tatsa da ake mana daga capitalist system. Yau baka da aiki, ba mai baka, baka iya komai, kuma ba a iya tallafa maka. Su kuma suna tallafa wa kansu. Corporate social responsibility. Har da ma in ka kai shekara 18 za ka iya barin gidan iyayenka, za a iya baka kuɗi, za a iya baka abinci har ka samu aiki ka gama makaranta wasu ka balaga. Amma nan ba balaga ba, ana sa maka. To ba mu da shugabanci na ƙarshe. Abin da na faɗa ke. Saboda haka daina kallon demokradiyya kana zaginta da su politicians ɗin. Shugabanci shine babban ginshiƙin al'amari. Kuma ina gaya muku ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je wani shugaba Kirista ne, amma yana da adalci, zai kare ku, zai kare muku muradunku. Yanzu musulmai nawa ne a Ethiopia? Kai aka ce ma Ethiopia sai ka rantse da Allah ma ƙasan musulmai ne. Ka je ka ji tarihin waɗannan mutanen da suka fara hijira daga Makka suka tafi Ethiopia. Inda sun je Madina da an kashe su. Ya ce kan ku tafi Madina, ku je ƙasan Kirista. Allahu Akbar. To, in dai da darasi dole ne mu koya a cikin karatunmu da muke, a cikin tsoron Allah da muke, a cikin matsa kabari da muke. Wallahi ku je ku ji jawabin mai martaba da na ji yau kafin a ɗin nan. Ku je ku ji, ku nema za ku ji shi a rediyo. Billahi lazi sai jikinka ya mutu. Ya ce aikin banza ne wannan tagwatawa wannan. Ya ja alkyabbarsa ya ce sai an tambaye ni ta ya na same ta. Allahu Akbar. Allah ya ƙara mai daraja. Sai an tambaye ni, kuma duk za a tambaye ku. Sannan za mu tsaya gaban Allah tsirara. Kuma ko kai waye, wallahi sai ka mutu. Maganar fa da yake kenan fa, ba wai magana nake ba, maganar shi nake kotu. Yace ku ji tsoron Allah. Malam, musulmai sun bar baya, amma wani ma ya kalle ka saboda dole kai adalci domin me? Kai attracting din Kirista ya ce kai wannan addinin gaskiya da daɗi. Sometimes ba in nema Christians wani abu a aji ko a waje ko a wani wuri, sai su ce da haka musulmai suke. Zan ce hakan suke. To me ya lalata su? Ce culture, culture. Ko almajiran nan ma is cultural, is not Muslim. Sai su ce ah, sai ka ƙara waye musu da kai. Saboda haka dole ne mu zama mu ne za mu yi discipline kanmu. Kai ne discipline din must start from charity begins at home. Amma baka fara ba a gida, ya za a yi kai a waje? Duk abin da ake a waje mara kyau sai dai kawai ka kauda fuska. Idan ka lalata gidanka, ka lalata matanka, ka lalata tunaninsu, ka lalata yaranka. Wallahi duk yaro na da ya nemi lalacewa zan ce mai fita, ɗauki ɗan Ghana must go, ka kwashi kayan ka tafi. Haka na kori guda biyu, yanzu duk sun je sun graduate. Da suka je duniya ta kona su, sai ana zaki na ce ba komai, ku basu su je su canja wani uba. Yanzu dai dukkan su da ya graduates. Suka ga babu sarki sai Allah. Sannan suka ga abin da nake ga ai ni na san who I am, kuma na san abin da nake ba su, kuma I know my responsibility a gidan. Kuma uwa baki isa bane yaro na ya tashi lalacewa da shaye-shaye in ce mai to zaɓi ya rage naka, ko ka shiga cikin tarbiyya ka zama ɗa mai ɗa'a mai kyau, ko kuma ka fita. In ka choosing fitar, tafi abinka. Ba ni da yadda in tunaninka sai irin gumu uwarka mai bacci, ba abin da ya dame ni.
Saboda haka bauta wa 'ya'ya da bauta wa family ya sa mun lalace, mun ɗaiɗaice. Kuma Ƙur'ani na ce mana menene su? Fitina, fitina. Ka duba ainihin text ɗin, fitina. Menene fitina? 'Ya'ya da dukiya da mata sun ruɗe ku. You can't be straightforward. Saboda me? Ka tafi mana, ba wata ba ka zuwa Katsina, ga Laraba nan ko a Malumfashi. Na martaba, da Allah ku yi ma haƙuri, da Allah na kusa gamawa, ku yi haƙuri. Saboda haka last one shine identity crisis, future and survival of democracy in Nigeria beyond 2023. Akwai migration, traditional migration, da wasu daga ƙauye suna zuwa cikin birni saboda babu abubuwan rayuwa a cikin ƙauyen nan, kuma rayuwar ta riga ta yi matsi da yawa. Ku tuna, ku gane, ko da babu insecurity yau, aka ce maka babu taki, babu wani abun jin daɗi, akwai migration daga rural area to urban center kullum. Wannan kuma is a reality. To wa'annan mutanen da muke bari suna shigowa suke ci da mu a city. Mu ba ma noma, gidajenmu ma bai kama da irin nasu ba, ɗabi'unmu bai kama da irin nasu ba, neman mu bai kama da irin nasu ba, environment ɗin da suke zama ba irin namu ba ne. Mun lalace, mun sangarce. Yanzu a ɗebe mu nan yamu yamu, ban ce high table ba, a kul a kai mu ƙauye, a ce mu zauna wata 2, wata 3 a ƙauye, ba abin da za ka gani in dare ya yi sai me? Sai watan lillahi ya haska ko ina, sai ƙorafai. Ya za ka yi kai surviving? Kai baka wannan tunanin. Saboda haka duk sanda muke jin daɗi, ba ma tunanin da ranar da za mu sha wahala, ko hannun su jawo mana wahala, ko kuma yanayi ya jawo mana wahala. Mu dai daɗin kawai muke so ya ci gaba kawai, ko ta halin kaka. To ya ta yaya mu za mu yadda wa'incan su zo? Muna kare su ne, muna kare edging su, su kuma ke ci da mu, kuma mun ba su su shigo city. Kuma kafin su waye za su ɗauki keke napep, za su ɗauki menene, za su ɗauki going, ka hau su raɗa ka da ƙasa, su kai ka ƙarƙashin tirela. Duk gashi nan mun ƙi bi sanitizing system ɗinmu ba, kashe kanmu muke. Mun bar waɗanda za su shigo, su shigo su kowane ma irin aiki ne, ko gadi ne, su buɗe gate ɗin. In sun ga kana jin daɗi, kana turo musu sauran tuwo. Wani ƙaton banza ya shigo ya ci ma mutunci a iska, kuma ya sani. Saboda me ba za mu sanitizing system ɗin nan ba? Ta yaya za mu ci gaba? Duka mun rarraba kawunan mu, mun rarraba mutane. Kowanne ya shigo kawai yana, "Oh, waƙa cika tashi ne kawai, a ina kuɗi da ke, a kai ba za mu yi shi ba." Haba da Allah, haba dai, haba da Allah. It's not everything that depends on money. Knowledge is okay. Ka baiwa yaranka ilimi na gari, kakkai tunanin kuɗin, ka sa su a tafarki mafi alheri. A kullum ka samu hadisi ɗaya ko biyu ka karanta musu da iyalinka. A jiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Kiristoci da Yahudawa, ba ma Kiristoci ba ne, da yadda ya gwagwarmaya da sahabbansa, is the perfect religion ever. Ba za ka taba kuskure ba wallahi. Sai shekaru kafin ka mutu sai ka ga canji a gidan, sai ka ga ɗabi'a mai kyau. Ba kuskure a wannan, ba nadama. To ba za mu yi ba. Corruption ya yi yawa, waƙa cika tashi. Constitutional change wanda politicians ɗin suke so ne, ba wanda kuke so ba. Migration of indigenous settler. Ina Katsina nan, in na samu ɗan wuri nan, kuna ma ba da wuri na ɗan fara developing domin ina da mata. Can wani abu ya taso, na buɗe ba ya ce, "Kai, waye wannan? Kuji wa, kuji, kuji, kai, kuji wannan ba ƙauyen, wai daga ina hito? Ba ko baka sani ba ne." Baki suke raya wuri da muryansu da activities ɗinsu. Sai a bar su su yi, amma ba su ci mutuncin tradition ba da addinin mutane. Kada a yi tolerating wannan, amma a bar su su flourishing, kuma da naku can. Now, wasu muka yi wannan, muka kiyaye dokoki, muka yi adalci, muka kafa doka na gari wanda Allah ke son mu da su, billahi lazi ba mai taɓa ka wallahi. Har yanzu akwai yara akan titi wanda suke sai da abubuwa, ƙananan abubuwa wanda kai ya kamata ka taimaka musu, amma sai ka taya kai masu tayin wulaƙanci. Wallahi ina tafiya ina ganin yaran nan akan titi suna hawking, sai in tsaya, ba ni da niyyar siyan abu, sai in ce, "Zo."
Sai in siya, canji ba ya ce ka bashi. Ka encouraging din shi ya depending a wannan abu maimakon one minute. Na gudu. Ai yau sun ga lecturer. To, menene experience ɗinmu tun 1999? Duka na yi da yadda aka kafa EFCC da ICPC, da yadda suka zama karnukan farautan Obasanjo, kuma har yanzu ba su canza zani ba har gobe. Me yasa za mu yi wannan? Mu yi da gaske mana, idan da gaske muke yi, ba siyasa za mu sa a ciki ba. Duka na yi wannan magana. Sannan kuma na ƙarshe, mu kanmu ya kamata mu canja, ba wai mu ta roƙon Allah cewa Allah ya canja mana ƙasa da shugabanni masu albarka ba. Na ƙarshe, akwai wani abu da ya fito a Facebook. Wani contestant ɗin gwamna a Katsina nan ya shiga Facebook. Ni na yi mashi PRO, ba zan faɗi sunan shi ba. Da ya shiga cikin Facebook sai ya yi wannan kasidan, ya kira wasu mutane guda biyu, da gwamna da wani, ya ce, sai ya ce cin amana ko butulci. A ciki ga irin abubuwan da ya faɗa. Ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, amma zafin faɗuwan zaɓe ya sa ya faɗi wannan gaskiya. Sai da ya faɗi zaɓen sannan gaskiyar nan ta fito. Mustapha Inuwa da Masari, cin amana ko butulci, gashi yana na a Facebook, mai dubu dubu, ban faɗi suna ba, mai dubu dubun suna da yawa. To zan haɗa domin ku karanta, su yi maku photocopy su ba ku karanta, domin ya faɗi gaskiya akan maganar issue ɗin zaɓe. Idan kuma irin wannan abin zai faru tsakanin masu mulki da waɗanda suke neman mulki, ko da tsakanin su, ko su, ko cin amana ko mutuncin suna yi, to ina ga talaka, ina ga talaka? أقول قولي هذا وأستغفر الله.